In baka san me za ka faɗa ba, kada ma ka fara magana, ka yi shiru ɗin ya fi. Saboda akwai yawan kuskuren da ake yi, mutum zai kama magana, surutu kama can, kama can, kama can, kama can, bai san ma mene ne yake faɗa ba. Shi kanshi in aka ce ya maimaita abin da ya faɗi, ba zai iya maimaitawa ba. Kai mai saurare baka san me ake faɗa ba, ina ya dosa, me yake so, wani saƙo yake so ya isar maka, duk baka san wannan ba. Abu na biyar, kar ka je kana magana akan abin da bai shafe ku ba. Kamar in kana magana da mace, magana bai shafe ta ba, bai shafe ka ba. Kamar magana akan siyasa, magana akan siyasa bai shafe ta ba, ba kowace mace ba ne take son ta dinga sanin me ke tafiya a siyasa, hiran siyasa ma gundurar da ita yake yi. Ko kuma ka dinga magana akan ƙwallo, wanda ita ƙila ma bata taɓa zama ta kalli ƙwallon ba. Da dai makamantansu dai haka. Abu na shida, ka zama mai sauraro. Ba wai sauraro kawai ba, ka zama mai sauraro da kyau, ka bata hankalinka, ka natsu, ko ma da wa kake magana, ka ba shi hankalin shi. Ba wai yawan magana shine fahimtar magana ba, a'a, kai baka da yawan magana, amma ka saurara. Yanda za a gane kuma kana sauraro ɗin nan shine irin ka dinga faɗan ina ji, eh haka ne, a'a gaskiya ne. To irin wannan in kuna hira da ko ma wane ne, zai ji daɗin tattaunawan saboda ka ba shi lokaci, ka kuma mai da hankali. Ba wai kana magana da wannan kana leƙen mutumin da kana kuma so ka yi magana da mutumin da yake bayan shi. Ko kuma ana maka magana, maganan yana da amfani, amma saboda kai ba mai yawan magana ba ne, ka ɗauki waya kana kuskure ne wannan gaskiya. Saboda ko ni aka yi ma haka fa ina jin haushi. Na fi son duk lokacin da nake ma mutum magana ko mutum yake magana da ni, shi kanshi ya natsu ya saurari me yake faɗa. Ni da ake gaya ma in natsu in saurari mene, amma ina magana da mutum yana yin abin da ya ga dama, irin ki yi ki yi ki gama, ni ba wani gane miki nake yi ba. Abin yana ɓata min rai sosai. Abu na bakwai shine yawan magana a kanka ko a kan mutumin da kake magana da shi. Ina nufin tattaunawar ya kasance, ko in ce hirar ya kasance a kanka ne karan kanka ko a kan mutumin da kake magana da shi. Akwai mutanen da suka ƙware wurin iya magana a ƙanƙanin lokaci. Akwai mutumin da zai iya bayyana maka saƙonni 100 a cikin kalma 2 zuwa 3, ko in ce saƙonni 10 a cikin kalma 2 zuwa 3 in ya faɗa kuma za.